An ce ka ce.
Da alamu dai haɗakan jam'iyyar adawan da ke shirin gaggaban jam'iyyar APC na ƙara tattaruwan da aka yi Wazirin Adamawa da Peter Obi da Nasir El-Rufai. Suna sukan lamirin kalaman Bode George da Malam Ibrahim Shekarau na Kano akan sukan lamirin haɗakan da suka ce fa ba su fahimce su ba.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta sake aiki da wani saƙon gargaɗi ga shugaba Tinubu cewa ba za ta daina takura masa ba akan ya mayar da gwamna Simi Fubara, yayin da shi kuwa shugaban kwamitin da ke kula da babban birnin tarayya Abuja, Mukutar Betara ne aka ji yana kumfar bakin musanta zargi da ake yi wa 'yan majalisar dattijai da na wakilai cewa sun shaƙe wuyan daloli ne ya sanya suka amince da dakatarwar da aka yi wa gwamna Simi Fubara da 'yan majalisar dokoki.
A kashin kashe dai shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya bi sau 'yan Najeriya da ke kira cewa ya kamata a karrama tsohon jagoran hukumar da ya jagoranci zaɓen 1993 da aka soke shi a lokacin Abiola.
Ana ci gaba da carafken cafke bursunoni guda 12 nan da suka samu tserewa daga gidan gyaran hali da ke jihar Kogi, inda aka ji jami'an tsaro sun sake a tara taran cafke mutane uku daga cikin waɗanda suka yi tsallen tsallakewa daga gidan gyaran halin.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sani Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 3908 tintin. Maganar kai kawo na taliki da tofa tabarrakin bakan 'yan siyasa kan dokar ta bacin da shugaba Tinubu ya kattaba ta take aiki a Rivers yangi Peter Obi na Labour Party. Shi ma ya bi sahun 'yan siyasan da ke cewa fa da sakan dolen dole ne su fito su yi kara suka cewa an markaɗe kundin tsarin mulkin ƙasa. An yi ɗora-ɗora da ɗori ɗahin da ya kai ga gashi nan dai mulki na demokaradiyya an hana shi aiki a jihar Rivers. An sanya kantoman da zai ci gaba da kantama aiki a jihar Rivers ɗin da ya riga ya saba wa ka'ida. Peter Obin ya ce ya dai kamata a kalli hukunci na kotun kolin tarayyar Najeriya a yi karatun ta natsu. Tiriyan tiriyan, domin ta nan ne za a gane cewa idan ma dai kantoman ne da me zai yi aiki a jihar ta Rivers. Shi ko a gefe guda shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar PDP Adolphus Wabara da ya bi masu sukan lamiri na kantoman da aka kawo a jihar Rivers da sanya dokar ta bacin da aka yi ƙungiyar nan ta yakan caci rashawa ta SERAP. Ita ma dai ta bi sauna take tabbatar da cewa ita Tinubu ta riga ta rungumi shugaba Tinubu ta miƙa shi gaban kuliya. Domin kuwa tana ƙalubale ta sanya dokar ta bacin da yayi ya saba wa ka'ida da kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sai dai shi tuni gwamna Simi Fubaran da aka dakatar da shi watanni 6 a jihar ta Rivers ya ɓulla yana ƙaryata raɗe-raɗin cewa wai yana da wata alaƙa da 'yan bindigan da ke fashe bututun man wannan ƙasa. Da coci dai 'yan bindigan fa da ke fashe bututun man da ke tara tsimfa ba shi da wata alaƙa da su. Idan kuma har da hujjoji na cewa yana da alaƙa da su, to ya kamata a girgije waɗannan hujjoji kawai al'umma su sani. Sakataren watsa labaran Sim Fubaran Nelson Chukwudi ne da ya fitar da wannan sanarwa a Fatakwal. Da coci dai ƙarya ce, ɓata suna ake sanya wa Simi Fubaran da cewa yana da alaƙa da 'yan taratsin da ke fashe bututun man wannan ƙasa. Sai dai ita a gefe guda sanata Natasha Akpotin nan da ta sha dakatarwa daga zauren majalisar dattijan Najeriya ce take ci gaba da ƙaryata raɗe-raɗin cewa wai ta nemi yafiya da abuwan majalisa da ce wannan tashin fa babu lokacin da ta yi hakan.
Kuma ba za ta nemi abuwa da yafiyan majalisar dattijan Najeriya akan abin da ake zargin ta yi ba. Dama dai majalisa ta dakatar da ita watanni 6 da ta ce ba ta so ko gegeren majalisa a gatta ciki. Da ce wata dai wannan magana fa ake na ingancin demokaradiyya mu da mutuncin shi a daka dole dole. Yakurin tabbatar da ganin cewa demokaradiyya ke ci gaba da aiki ko da kuwa zan kuntata. Sai dai shi a gefe guda sifeto janar 'yan sandan Najeriya da yake gare-gare garan gargaɗiwa kwamishinoni da madai jami'an 'yan sanda cewa a kulfa suke ci gaba da riƙe al'umma ba bisa ka'ida ba, musamman dai yadda ake riƙe masu laifin su jima har su zarce wa'adin da doka ta ce siyasar kwatar da 'yan sanda ta tarayyar ƙasa. Da magana da wurin da 'yan sanda tarayyar ƙasar Muyiwa Adejobi ne da ya fitar da wannan sanarwa. Da coci da ya sashi 34 da 35 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya nemi lallai a kiyaye haƙƙi na al'umma da madayin mutuncinsu. A daka bai kamata a ce jami'an sandan su riƙe wani har ya wuce ka'idan da doka ta ce a riƙe shi ba. Can kuwa a gefe guda hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai take tabbatar da cewa ta faɗa ɗaki domin taro da tattauna batun nan na yadda al'ummar mazaɓan sanata da tashar da aka dakatar suka tattaro sanya hannu da hatiminsu na cewa suna muradi ne lalle a zabga mata kiranye ta dawo gida a matsayin 'yar majalisar su da dattijan Najeriya. Da da rahotanni ke na da cewa dai cikin alƙalin ma na ƙuri'u da aka zaɓe ta domin zuwa majalisa, an samu kaso 2 na dokan da suka rattaba hatimin cewa ya dai kamata ta dawo gida domin ƙara tura sabon wakilci a majalisar dattijan Najeriya.
Tusire can kuwa game da raɗe-raɗen zargin da ake a 'yan majalisar dattijan tarayyar Najeriya da na wakilan da ake zargin cewa sai da aka ba su dalolin kuɗaɗe suka shaƙe suka tura a lalitinsu shine ya sanya suka amince da tabbatar da dakatarwar da shugaba Tinubu ya yi wa gwamna Simi Fubara na jihar Rivers da 'yan majalisun dokokin jihar, wanda kuma wannan ne ya sanya aka ji shugaban kwamitin da ke kula da babban birnin tarayya Abuja, Muktar Betara, aka ji yana mai tabbatar da duniya cewa zargin da ake wa 'yan majalisar dattijan tarayyar Najeriya da aka ce an ba su kuɗi dala 15,000, da inda kuma su na majalisar wakilai su kuma aka ba su dala 10,000 domin su amince da a ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, da aka je Muktar Betaran ya ce wannan da ya ƙarya ce tsagoranta. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, ɗaya daga cikin 'yan jaridar nan mai binciken kwakwaf Jafar Jafar ne aka je ya wallafa wannan bayani a shafinsa na Twitter da ya koma X a yanzu. Sai kuma an je Muktar Betaran yana mai tabbatar da duniya cewa ko kaɗan zancen ba haka yake ba. Abin da yake na gaskiya shine dai 'yan majalisar dattijan tarayyar Najeriya da na wakilan sun karɓi kuɗaɗe dala 5,000 ne a matsayin goron sallah kyauta da aka bai musu, ba wai na dakatar da gwamna Simi Fubara da mataimakinsa da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers ba ne.
Ɗan Najeriya da ya hango ɗan majalisar wakilan Najeriyawa Betara yana ƙara hasken cewa dala 5,000 da aka hankaɗa wa 'yan majalisa na barka da sallah ne da ya saba miƙa musu a loto zuwa loto cayi. Baki ya faɗi amma dai bai zamo dole kunne ya yarda ba, domin dai tsari ne na yanzu dole dole a yi yadda za a yi domin bagaltar da Najeriya da kwakwalansu. Yo in ma dai sallah ce sallar bata taho ba, kuma ba a tashi ba da kuɗin sai da aka kawo dokar ta ɓacin jihar Rivers. Ai dole dole Najeriya da masu fashin bakin lamuran siyasa su gane cewa dala 5,000 ɗin nan toshiya ce ta baka. Amma ɗan Najeriya ya ce ashe dai ana irin wannan 'yar saƙi. In bacin toga da zilili da wani ɗan majalisar ba, gungungun za ka ji, a ci shiru za a yi malam babu ɗaga kara. To ma ɗan Najeriya ya ce an yi wasu da yawa. Shiru kake ji dai daɗa maka mallam ba Najeriya da ke sanya ƙura shi aka bari a kwana a tsarin nana. Amma dai masu riƙe da madafun iko wanda sun ce ba su yin Tinubun gada tsari na shugabancin shi. Magana ce kawai ta kafafen jaridu Najeriyawa su jiya. Amma dai rabon nan tare ake kuma ba wanda ya ce a'a bai so a mai da nashi.
Duk mazaɓar Bakori da ɗan jihar Katsina kuwa, ɗan majalisar wakilai Honorable Abdullahi Balaraba Dabai aka je ya sake tattara ɗimbin jama'ar mazaɓarsa domin rarraba masa tallafin kayan azumi da kuma kuɗaɗe don gudanar da shagulgulan sallah. Cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun haɗa da iyayen jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomi da na gundumomi, haɗe da hakimai, limamai da kuma dagatai da sauran al'ummar gari da su ma dai duk sun amfana.
Da wannan tagomashi a lokacin ƙaddamar da fara rabon ne aka ji shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Danja, Alhaji Musa Ladan Danja, da Malam Manir Ahmad Bakori sun tashi suna cewa.
A takaicen takaicewa, duk inda ka ji wani wanda jam'iyyar PDP ta makala shi a wani wuri, ko waye, ko shugaban kasa, ko gwamna, ko sanata, ko dan majalisar tarayya, ko shugaban karamar hukuma, ko kansila, in ka ji ya kira taro, to ba sharri ba ne, alheri. Ya kira ne dan ya taimaki mutane. Su waɗancan su ne ba su kiran taro sai na sharri, ko za a kama wani, ko za a ba da bashin taki. Mu mun san abin da muke yi, mun san tarayya, mun san girman wanda ya taimaka. Saboda haka shugabannin jam'iyya tun daga ƙasa har sama duk muna nan gurin, amma wajen su in muka ga irin wannan taron muna nuna godiya ga abin da za a yi. Da girma ɗan majalisar tarayya, ni na san baya nan, duk da ba mai magana da shi ba akan wannan program da ake yau. Mun yi magana da shi ɗin shi wanda shi ke wakiltar shi a nan gurin, cewa in gayyato a jama'a ta da nake shugabanta, ana son ganin su yau. To amma na san ba zai kira mu don ya mana sharri ba, zai kira mu ne don ya ba mu alheri. Ina muku kyakkyawan fatan alheri. Su kuma wannan jagora mu, shugaban mu, wanda wani program in ka ji ana program a ƙasar da mu muka fara yi shi. Mun zauna, mun yi tarurruka, mun yanke gwaiwa, mun ba da abinci, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi wannan aikin alheri har yanzu yana naina mutu. Duk inda kaga mun taro, aikin alheri za yi. Saboda haka tunda aka ce barka da zuwa ga muku, ba siyasa za a yi ba, to ina muku barka da zuwa, ina muku barka da zuwa. Yadda muka zo nan gurin lafiya, Allah ya sa mu koma gidan lafiya.
Farko mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tara mu a wannan wuri don gabatar da sako wanda dan majalisar tarayya ya ba da don a tallafa ma ainihin mutane su samu abin da za su sai ko da manja ne ko magi don hidimar sallah da muke fuskanta. Wannan ya mashi godiya shi kan shi dan majalisa ƙwarai da gaske. Wato irin wannan motsi da ake yi na alheri ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba a gare mu da ainihin ita wannan jam'iyya tamu. Wato wannan walwalar da muke samu har ake yin ta yanzu, ba don komai ake samun walwalar da yin ta ba sai saboda samun wannan kujera ta Bakori Danja. Ina yi ma kowa da kowa suka halarci wannan taro maraba da barka da zuwa, kuma ina addu'a Allah ya sa kamar yadda muka taron lafiya, Allah ya sa mu yi taron lafiya a gama lafiya, kuma kowa kuma lafiya.
To ko me shi daraktan yaƙin neman zaɓen sa Alhaji ya dan uwa Bakori ya ce?
Da farko muna Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu nan wannan gida mai albarka, mai mahimmanci, wanda in dai Bakori Danja ne, in dai an ce a zo, to kowa zai zo, kowa sun zai ɗauka, kowa sun zai tafi, kowa sun zai da farin ciki. A wannan lokaci da muke ibada wanda aka yi son a taimaki ɗan adam a dan cika mashi an tashi koya yake, to dama mu ko da ba a wannan lokacin muka zo nan sai an cika. To Allah shi hikimar shi, mai girma ɗan majalisar tarayya ya ce a kira mashi mutanen shi, ya zo ya gana da su, ya yi abin da ya saba. Makasudin wannan taro shine irin abin da shi wani ɗan tun daga da Allah ya sa ya zo har ya zuwa yau, duk sanda aka ce irin wannan lokacin ya zo sai ya wannan kira, in ma an wuce kuma sai ya kira, in ma an wuce sai wannan kira. To mai girma ɗan majalisar tarayya ya aiko da sako, gashi nan kowa da nashi, maza da nasu, mata da nasu, shugabanni da nasu, yan midiya da nasu, yan midiya da nasu, yan kwamiti da nasu, kowa zai ɗauki rabin insha Allah. A madadin mu shugabannin kamfe na ɗan tarayya, muna mashi godiya, muna mashi fatan alheri. Allah ya mashi jagora, Allah ya taya shi shigo, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ja zamanin jam'iyyar PDP a Najeriya da jihar mu da ƙaramar hukumar mu Bakori Danja. Jama'a, assalamu alaikum.
Alhaji Yahaya dan uwa Bakori, daraktan yaƙin neman zaɓen dan majalisar wakilai mai wakiltar Bakori da Danja, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai kenan, lokacin da yake tofa albarkacin bakin sa wurin taron kaddamar da rarraba kayan tagomashin azumi da kuma kuɗaɗen gudanar da shagulgulan sallah waɗanda dan majalisar ya baiwa iyayen jam'iyya na ƙananan hukumomi da na gundumomi da hakimai da limamai da dagatai, har ma da sauran al'ummar garin da dukkanin su da suka amfana da aka ji wasu daga ciki Su ma sun tofa da nasu jawaban godiya. To sai dai can kuwa game da kalaman tsohon gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai na jihar Kaduna cewa lokacin da ya gudanar da mulkin sa a jihar Kaduna ya sakarwa ƙananan hukumomi mara sun yi wa daka da kuɗaɗen su kai tsaye ne, aka ji tsohon sakataren ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Mustapha Abubakar Zukogi, aka ji ya zaburo yana ƙara mayar da martani game da yadda ƙananan hukumomin jihar Kaduna suka kasance cikin wahalhalu da kuma fargaba lokacin tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai.
Abin ya bani mamaki kuma ya bani dariya. Ai in kwashe kuɗaɗen ƙaramin hukuma ne da ake ɗibe ma mutane, ai daga kan gwamnatin shi aka fara ɗibe kuɗaɗen ƙananan hukumomi.
Menene hujjanka?
Dalili kuwa shine ai duk salon mulkin shi na cire kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ba da oda a cire kaza, za a yi kaza, za bayan doka ta ce a ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su ne direct. Ai shi ma kwashe kuɗi ne, kamar yadda ke tunanin ana yi har yanzu shine kamar na irin joint project ɗin nan, in wani abu ya faru, kamar yanzu misali a Southern Kaduna lokacin da aka dinga crisis nan na rikice-rikicen kashe-kashen mutane da na rayuwa, ai a wannan lokacin an ta ɗibe ma kuɗaɗen ƙananan hukumomin 'yan Southern Kaduna, ana cewa ana ba security wajen a tabbatar da zaman lafiya a can wajen. Gwamnatin jihar ba ta da kuɗin da za ta ɗiba kuɗinta daga asusun ta tabbatar da zaman lafiya, sai ta kwashe kuɗin ƙaramar hukuma. Ai wannan shi ma sata ne na kwashe kuɗin ƙaramar hukuma. Sannan kuma revenue shi ya kawo doka, yasa aka yi mai doka. Jahilan da ya kira 'yan majalisu su ma Allah ya ƙara, ai ya kira su ba su da ilimi, jahilai ne. Ai su ya doka ya yi musu dabara suka yi mishi doka na kwashe revenue na local government gaba ɗaya na 23 local government da ke jihar Kaduna, ana kaiwa asusun jihar Kaduna, bayan revenue din kowane local government nata ne ya kamata ta nemo da kanta ta yi amfani da kuɗinta. Har ya sauka baya ba su wannan kuɗaɗen na revenue musu. Kuma ma wannan gwamnatin nan mai girma Malam Uba Sani, har yanzu ana cire kuɗin, amma in an ciro kuɗin ana ba su kasan su. Yanzu ana tutura ma local government kasan su. Cewa wai shi baya satan kuɗin local government, ai daga kan shi fara, saboda ana cire mana kuɗi ana cewa ana yin joint project.
Amma baka ganin wasu ka iya cewa shi yana da hujjojinsa sakamakon doka da ya samu?
Kamar wani irin doka? Ai dokan ta yi karo da constitution din Najeriya. Duk wani doka da za ta yi karo da constitution din Najeriya ai ba doka ba ne. Sai sa ya kirkiro da mayo mayo din Kaduna Capital Territory da Zaria Territory da Kafanchan Territory. In banda Malam Nasiru ya rena mutanen jihar Kaduna, a ina ne, a wani constitution ne aka ba shi dama a ce ya kirkiro da wani capital territory har ta local government?
Akwai su a da.
Da akwai su, akwai su har yanzu a cikin constitution ne. Ai amending constitution sai sa aka ba local government ƙarfi ci gashin kanta. A fa lokacin nan fa ina so ka sani, kuɗin bola da ake ta kwashe ma kuɗin kwasan bola ana ta turawa kuɗin local government millions of naira. Ba zan manta ba, kowane local government din kowane mota sai an cire mana miliyan 15. Ka duba ka gani, miliyan 15 ake cire mana, tsakanin miliyan 15 da miliyan 30, ba zan iya tabbatar ba, na manta, ake cire ma kowane local government, ake tarawa ake ba office din Kaduna Capital Development. Wannan yaron Hafiz din ana bayarwa office din shi wai na kwasan bola. Wani kwasan bola aka yi? Mu a matsayin mu ba za mu iya kwasan bola ba ne a lokacin da nake sakatare, da za mu ɗiba yara ƴan uwanmu matasa da za su samu aikin yi, amma aka kwashe ana ba wani wai shi Kaduna Development Territory.
Tsohon sakataren karamar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Mustapha Abubakar Zukogi kenan, lokacin da ya zaburo yana ci gaba da tsifar barbaje kalamai na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufain, da aka je na bugun ƙirjin ya sakarwa shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kaduna mara sun gudanar da kuɗaɗen ƙananan hukumomin su ta hanyar da suka ga dama lokacin da ya gudanar da mulkin jihar Kaduna, wanda hakan da ya sanya aka ji tsohon sakataren ya zaburo yana tsifar tabbatar da Malam Nasir Ahmad El Rufain cewa gaskiyar magana dai akwai zuƙi ta malle.
To sai dai daga ci gaba da kai kawo da 'ya'yan gamayyar gangamin gaggaɓo kujerar shugabancin ƙasa da 2027 na shugaba Tinubu da Waziri Adamawa da Peter Obi da Nasir Ahmad Rufai ke ci gaba da gangamin shi da aka gesu sun tattara. Suna ƙara ƙulla zare da tabbatar da yaya za ta kaya, musamman dai a fafutukan da suke na gada shekarar 2027 sun dafe mulkin wannan ƙasa. Amma dai hangi Sanata Binani a fada na shugaban jam'iyyar SDP a tare ƙasar nan Shehu Gabam. Da ita ma dai alkalma kenan cewa daga Adamawan za ta kuto ne zuwa jam'iyyar SDP. Taro da ya gudana na maƙediwa ɗaya daga cikin jagororin Adawan da ke cika shekaru 60 a duniya da ya gudana Imo. Ya hango tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
Peter Obi na Labour Party, Rotimi Amaechi da sauran jigajigan da suka gama gamayyan gangamin gaggabo kujerar shugabancin ƙasa na a 2027. Da wannan kenan da cewa dai ana ci gaba da kitse-kitsen siyasa na 2027 da ƙarshen kashi dai za a ga tarin cincirin 'yan siyasa a gamayyar da ke neman sai Tinubu ya faɗi zaɓe a 2027.
To sai dai can kuwa su fursunoni 12 nan da suka bi ta ƙofar da bata dace ba wajen fita daga gidan gyaran halin Koton Karfe da ke jihar Kogi. Aka ji mukaddashin kwantarola janar na hukumar kula da gidajen gyaran hali Silin Nwachukwu yana mai tabbatar da duniya cewa a yanzu haka ma dai jami'an sa sanya ƙoƙarin kame wasu mutane uku na daga cikin mutane 12 nan su ma da suka tsallake daga cikin gidan gyaran halin, inda yake mai ƙara tabbatar da duniya lokacin da yake zanta da manema labarai a wannan rana ta Litinin, yana mai ƙara cewa lokacin da fursunonin suka yi yunkurin tserewa sun yi sanadiyar rasa ran ɗaya daga cikin jami'an hukumar gidan gyaran halin da aka ji Nwachukwu yana shan alwashin kama dukkanin sauran da ya ce su riga sun tsere, amma dai duk da haka za a kwakulo su duk ma inda suka shiga. To sai game da wata hira da aka ji a cikin shirin An Ce Kace da ya gabata na ranar Juma'a, da aka ji wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP suna mai tabbatarwa da duniya cewa sai sun dawo da kujerar dan majalisar tarayya Honorable Usaini Jalan da ya fice daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. Wannan ne kuma ya sake sukar zuciyar ɗaya daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar PDP, Honorable Yusuf Dair Gwadan, da aka ji ya zaburo yana mai tabbatar da duniya cewa ai dama shugabannin irin su sakataren jam'iyyar PDP Honorable Ibrahim Wusono da sauransu ne su ne suka janyo al'ummar karamar hukumar Igabi.
Tsakani da Allah, wannan shirin idan da sanda a hannuna kuma ina wurin da ake wannan maganganun, lahi tallahi jagororin nan na PDP, musamman mutum biyun nan, Lifidan Zazzau da Honorable Ibrahim Aliyu Sonu, sai ne masu raga-raga da sanda, domin da ni Yusuf Dahiru da Masa'udu Isyaku daga mazaɓan Turun da Abubakar Najume daga mazaɓan Rigasa da Honorable Bello Jalo daga mazaɓan Rigacikun da Honorable Umaru Bara'u daga mazaɓan Zangon Aya da Sani Muhammad Gadan Gayan da Honorable Danjuma Dan Azumi Maganda daga Gwaraji, shine jama na PDP a yanzu, da Dallatu daga mazaɓan Kwarau. Mun zauna a gidan Saka Daɗi wanda yake neighboring gidan Abubakar Gumi. Da safe muka roƙi Ibrahim Wusono a matsayin shi na ɗan ƙaramar hukumar Igabi, kuma shi ne mai kujera da tafi kowace girma a ƙaramar hukumar Igabi a jam'iyyar PDP a wannan lokacin, don shi ne sakataren jam'iyya na jiha. Muna nuna mashi cewa yin Sani Abdulkadir Dagaci shi yafi mahimmanci, domin ko babu komi Sani Abdulkadir sabo ne kuma mutane suna son shi, kuma a wannan lokacin wallahi tallahi Sani Abdulkadir shi yafi dacewa, shi mutane suke so. Ibrahim Wusono ya ce ala karfa yana son Husaini Jalo, kuma maganan Husaini Jalo da ya kallafe yana son shi ba komai bane, domin Ibrahim Wusono ya ci amanan Husaini Jalo. Husaini Jalo lokacin gwamnatin na akite kai dawowa na PDP, Husaini Jalo shi ya ɗaura gindi ya jawo Ibrahim Wusono a lokacin zaɓen da aka yi na 5 December 1998. Ina ɗaya daga cikin kansulon da aka zaɓa a wannan lokacin. Husaini Jalo shine ɗan takarar chairman. Ibrahim Wusono APP ya yi, domin a wannan lokacin su ne suka je suka sa marigayi Alhaji Bello Sani ɗan masanin Zazzau dole ya ba su Mustapha ya takara, suna ganin Falalu a wannan lokacin zai ba da kuɗi don su yi cuta. Wannan laifin ya sa da aka faɗi zaɓe, ka san ɗan siyasa ba gwamnati abin tausayi ne, ya matsa yana jan gindi ta hannun mutumin shi Habibu Sani ya ba Usaini haƙuri ya dawo PDP. Usaini ba yi da riko. Habibu Sani ya nuna lallai lallai suna son yi haka, ya ce to ba komi, amma Ibrahim Usaini nan fa yana da cin amana, bai da riƙon amana. Suka ce ai duk abin da ya maka ka ɗauka mu ne muka yi. A wannan lokacin aka dawo da shi PDP. Da lokacin Namadi Sambo ya zo, Usaini Jalo ya tsaya kai da fata, sai da Namadi ya ba Usaini Jalo senior special assistant na Works Department, na Ministry of Works. Aka gama wannan, Namadi yana wannan ya zama vice president. Da ya zama vice president zai tafi da su Usaini Jalo Abuja. Kaf Igabi gama babu wanda yake son Ibrahim Wusono ya je wani maganan EXCO na jiha na jam'iyya, domin mutane sun san bai da riƙon amana, mutane sun san akwai cin amana, mutane sun san bai da basira. A wannan lokacin Usaini Jalo kaɗai tilo ya ɗauki Ibrahim Wusono ya kai shi state PRO. A wannan Lokacin akwai Isa Architect, akwai shi Lifidan Zazzau, akwai Dr. Bashir Balarabe, kai duk principal stakeholders na jam'iyyar PDP a wannan lokacin babu mai kaunan Ibrahim Wusono ya je wannan mukamin sai Husaini Jalo.
Honorable Yusuf Dair Gwada lokacin da ya zaburo yana tabbatar da duniya irin yadda ya ji bakin ciki game da wani shiri da ya ji wasu jagorori na jam'iyyar PDP da suke kirarin cewa sai sun dawo da kujerar dan majalisar tarayya ta Honorable Usaini Jalan da ya tsallake daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Yana mai karace alama da ya kiyaye lokacin da ake gudanar da wancan shiri ba yana kusa da gurin bane, domin dai idan da yana kusa da wurin to komai ma dai zai iya faruwa.
To sai dai daga can shalkwatar hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa, shugaban ta Farfesa Mahmud Yakubu na da ya ɓulla yana tabbatar cewa lokaci ya yi fa da ya kamata mu tabbatar da gwamnati tarayya cewa ya kamata a girmama da karrama tsohon jagoran hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa Nwosu a shekarar 1993. Domin duk abin da ya kamata a yi ya yi shi domin tabbatar da cewa an samu zaɓe na gaskiya da adalci. Har ma da ya kai ga ayyana sakamakon zaɓen da ƙarshen ƙarshe gwamnatin soja a wancan lokaci ta soke wannan zaɓe. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce ya kamata dai a ce marigayi Farfesa Humphrey Nwosu, wanda shine na bakwai a jagorancin hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa, da ya riga mu gidan gaskiya Oktoban 2024, an girmama shi da karrama shi da tabbatar da shi a matsayin ɗaya daga cikin jagororin da suka yi tsayi na mai daka da tabbatar da adalci a lokacin da yana matsayin shugaban hukumar shirya zaɓe 1989 zuwa 1993, domin kuwa ya tabbatar da kare aikin shi, ya tabbatar da zaɓe na gaskiya a Najeriya da ba ƙara kuma shi ba.
Duk can kuwa ita tana kaji ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya ta sake bara tana jefa wani sabon gargaɗi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa ya gaggawa mayar da gwamna Simi Fubara na jihar Rivers akan mukamansa da mataimakinsa da sauran 'yan majalisar dokokin jihar, inda aka ji ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya tana mai ƙara tabbatar da duniya cewa gaskiyar magana dai shugaba Tinubu ya tattake dukkanin wani kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, wanda har ma aka ji suna mai ƙara cewa kamata ma dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi la'akari da irin kalaman da 'yan Najeriya suke furtawa akan wannan dakatarwa. Ƙungiyar ta ce mafi yawancin 'yan Najeriya dai sun yi Allah wadai da kuma bayar da gaskiya akan cewa dakatarwa da aka yi wa gwamna Simi Fubaran da mataimakinsa da ɗaukacin 'yan majalisar dokokin jihar ta Rivers an fayi shi ne ba bisa ka'ida ba, saboda dai ba wannan bane karo na farko da aka fara samun rikicin siyasa da ya dabaibaye wata jiha har ma da za a ce za a irin ɗaukan wannan mataki, wanda kuma aka ji nan take ita ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya cikin wata sanarwa da ta fitar tana miƙa buƙatar gaggawa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da cewa ya gaggauta mayar da iko ga gwamna Simi Fubara saboda tabbatar da ci gaban ɗorewar demokuraɗiyyar Najeriya. Haka shi ma a lokacin da yake jawabi a cikin wata kafar talabijin, shugaban ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya Afam Osigwe an yana mai tabbatar da duniya ne cewa dole ne a dawo da gwamna Simi Fubara kan mulkin jihar, saboda dukkanin kundin tsarin mulkin tare Najeriya bai amince da matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ba. Yana mai kara cewa hanyoyin da ake bi wajen ganin an magance matsalolin jihar Rivers hanyoyi ne da ake bi na saka ƙarfin tuwo, da ya ce kuma ko kaɗan amfani da irin waɗancan hanyoyi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Rashin kuma haifar da ɗa mai idon ne tuna ka ji tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, Adewale Adebayo ne aka ji bule yana miƙa kira ga dukkanin masu sha'awar shiga jam'iyyar ta SDP da ya ce ya kamata dole su bi ƙa'idojin shiga jam'iyyar ta hanyar da ta dace. Jawabin na tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Adebayan na zuwa ne cikin wanda kira da ya a birnin Abeokuta lokacin da yake ganawa da 'yan majalisar zartarwa na jam'iyyar SDP ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na jihar Yinka Ola William, da ya ce jam'iyyar dai a buɗe take da ta karɓi dukkanin baƙi, amma dai dole ne dukkanin wanda yake tunanin cewa zai tsallaka zuwa cikin gidan jam'iyyar ta SDP dole ne ya tabbatar da cewa ya taka dukkanin wani tsari na shiga cikin gidan jam'iyyar ta SDP. Wannan ma aka je na mai karaciya kalaman da tsohon ministan matasa na tare Najeriya Solomon Dalung ya yi akan fargabar shiga jam'iyyar ta SDP, da yake ganin cewa za a yi amfani da waɗanda suke tsallaka cikin jam'iyyar ta SDP ne wajen karɓe ikon jam'iyyar ta SDP, inda aka ji.
Adebayan yana tabbatar masa da cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta SDP yana iya bakin ƙoƙari, kuma ma dai zai bayar da kati na shaidar zama ɗan cikin jam'iyyar ta SDP ta ɓangaren zartarwa da kuma matakin jihohin tarayyar Najeriya. Daga nan ne kuma aka je na mai karaciya jam'iyyar ta SDP tana maraba da kowa da kowa ya shiga cikin ta, amma dai abin da suke da buƙata shine duk wanda zai shiga cikin gidan jam'iyyar ta SDP ya tabbatar da cewa ya bi ta ƙofar da ta dace.
To sai dai koma mene ne tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin da cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa Allah mun gode maka jam'iyyar PDP, Allah ya fara tona muku makiyanku, dama can da su aka tara aka cutar da jam'iyyar ta PDP, kamar irin su Sanata Shehu Sani da suka koma jam'iyyar APC. Sakon Abdujali unguwar Karfe Zaria City. Sakon na gaba ko ya ce gwamnan jihar Katsina, ku taimaka ku yi haɗin gwiwa ku yi mana hanya daga Gangara ya zuwa Danja. Sakon Sana Ladi shugaban matasa unguwar Sarkin Fulani Giwa. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce ku roƙa mana mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya binciki makarantar sakandare ta Wazata, ba ginin ajujuwa ballantana katanga. Sako daga Mustapha Wazata. Salaman ce ka ce muna godiya ga 'yan siyasar mu na Kaduna da Zaria, an yi mana gyaran gadar Rafin Yashi. Sakon Hassan Ahmad unguwar Fafa Rafin Yashi Zaria. Sakon mu na gaba ko ya ce an ce ka ce ku mika mana saƙon godiya ta ga shugaban karamar hukumar Suba Honorable Shehu Molash akan alkawarin da ya ɗauka wa alhazai wajen gudanar musu da allurar corona da sauran dukkanin gwaje-gwajen da za a yi musu. Allah ya bashi ikon cika alkawari, amin. Sako daga Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Tasi Ayuba Rafin Sarki ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Shi kuwa Jibrin Makera Dutsen Abba Zaria ya ce muna kira ga talakawan Najeriya, idan zaɓen shekarar 2027 ya zo, su zaɓi wanda za su ceto su ba wanda za su ƙara kashe su ba. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki-biki akan madafi ko ne kamata zan ce ɗaya musu da kwanakin da su akan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Litinin sun dawo 795 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kire ku dawo gida ba tsigo suka marafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabarar sanda ke faɗaɗa akan madafi ko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro, ana durguzumar gaya kakai na ɗiyan da mangaran tsiya hauro biya suna tangalgaliyan dangalgamai na tuntsirar da ta mazole. Tuni inai jam'iyyoyin Fafa Lolo da Zabgawa da Lamban Fatu da ma Fairama ke kai da kayan miyan buɗerin mushe ɗamar hauro biyawa na ƙurƙa'un za a dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Utankala an kar da an karkara hauro biyawa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.